Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Laraba, 23 ga watan Rabi'ul Sani, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan goma, sorry, 15 ga watan goma, shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin birji na Usudu, yana cikin manzila ta Nasra. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:14 na safe zuwa ƙarfe 8:18, sai ƙarfe 2:10 na rana zuwa ƙarfe 3:09, sai kuma ƙarfe 9:09 na dare zuwa ƙarfe 10:10, sai ƙarfe 4:14 na asuba zuwa ƙarfe 5:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta farkon surata Ali Imran zuwa Inna Allaha la yukhliful mi'ad a madadin sura. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Hayyu Ya Qayyum 174, Ya Hamidu Ya Hakimu 140 da taimakon Allah. Na alkhairar duniya wal akhirati, duka alkhairi na duniya, duka alkhairi na lahira ka nema, duka Allah zai baka. Sa'o'in zuhal da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:14 na safe zuwa ƙarfe 9:13, sai ƙarfe 3:09 na rana zuwa ƙarfe 4:09, sai kuma ƙarfe 10:10 na dare zuwa 11:11, sai ƙarfe 5:14 na asuba zuwa ƙarfe 6:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Hannanu Ya Halimu 197, sai kuma a karanta Ya Hafizu 998. Da taimakon Allah za ka samu karɓuwa, za ka samu farin ciki, za ka samu ɗaukakar daraja, za ka samu muƙami, za ka samu samun wato promotion a wajen aikinka ko kasuwancinka. Duka wani al'amari da kake neman taimakon Allah, da kake neman bayyanarsa, ka yi addu'a a cikin waɗannan sa'o'i na zuhal da taimakon Allah duka buƙatarka za ta biya. Allah zai biya buƙata, zai ɗauke duka damuwa. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya ba wa ƙasanmu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya taimaki al'umman manzon Allah. Daga ɗalibin kuma Ainain Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation.